Assalamu alaikum. So a bidiyon mu na yau za mu yi magana akan abin da ya shafi breaker block, wanda a previous video mu mun yi magana akan abin da ya shafi order block. So a wannan bidiyon kuma za mu yi magana akan abin da ya shafi breaker block, wanda za mu analysis ɗinmu za mu yi shi a Meta 5, kuma za mu yi analysis ɗinmu a 15 minute time frame. Though breaker blocks suna appearing a kowane irin time frame kuma a kowane pair. Kuma kamar yadda na yi magana a baya, su breaker blocks ana samun su ne a inda market ya zo ya gama exhausting move ɗinsa. In yana tafiya uptrend ne, ya gama exhausting uptrend ɗin. In ma downtrend yake, ya gama exhausting downtrend ɗinsa, so za a samu a form of reversal. So a daidai wajen ne ake samun breaker block. So ana samun sa ne a inda abunda smart money concept suke kira change of character. Shine ake kiransa change of character. So a ICT concept kuma, which is the same as the smart money, kawai is just the name, su ne ake kiransu breaker blocks. Wanda I think in mun ɗauki concept na retail kuma ko kuma support and resistance, su ne ake kiransu kamar head and shoulder pattern. So wayannan su ne breaker block. So it depend on a wani concept kake wannan ɗinsa. So a wajen ne smart money yawanci suke ɗaukan profit, suke taking profit ɗinsu. In suna buying ne, za su taking position ɗinsu off, sannan daga nan sai su changing gear from buying to selling. Sannan kuma shi breaker block yana zuwa ne a daidai inda, kamar yadda muka yi magana a ICT concept, akwai abin da ake kiransa PD arrays, wato premium to discount arrays, inda muka ce dama ana dividing kasuwan ne into two, into three categories. Akwai premium levels, shine highest level da market ya yi reaching, highest level da market ya yi getting, the price ya yi getting into. Sannan kuma akwai discount level, shi kuma shine lowest level da market ya hitting a kasuwan at any time frame. Sannan sai akwai equilibrium. Equilibrium kuma shine in between, yana in between premium and discount. So wannan shine. So a kowane level dama muka ce arrays inda ake samu, wato PD arrays ɗin, kamar wasu abubuwa ne da suke da market ɗin yakan encountering along the way daga equilibrium zuwa discount, daga equilibrium zuwa premium. Inda muka ce abubuwan wayanda na yi magana a kansu a videos ɗinmu na baya, muka ce akwai abin da ya shafi fair value gap, akwai abin da ya shafi old high, wanda shine highest level da market ya yi hitting a kasuwan, ko kuma previous level da market ya buying into or ya selling into, ya buying into in old high ne. Akwai old low, previous level in the market ya yi selling into, shine old low kenan. Sannan muka ce akwai abin da ya shafi order block, wanda a wajen ne orders smart money suka yi pumping price, suka yi pumping kuɗi into the market, in the market ya moving a lot from that level. Sannan muka ce sannan yanzu ga breaker block, wanda shine za mu yi magana akan sa a yanzu. Sannan akwai liquidity void, wanda bayan mun yi magana akan breaker block zan zo yi magana akan abin da ya shafi breaker blocks a wani video. So wayannan su ne PD arrays da ake da su a kasuwa, guda shida ne: fair value gap, old high, old low, sannan akwai liquidity void, sannan akwai breaker block, sannan akwai abin da ya shafi shi liquidity shi kansa, wato liquidity concept, wanda mun yi magana akan su suma a baya. So wayannan su ne PD arrays da muke da su. So kamar yadda a wannan bidiyon muka ce za mu yi magana akan breaker block. First, abin da za ku yi observing a kasuwan nan, daga nan in kuka duba, market was in an uptrend. Trend na kasuwan is uptrend. Gashi nan yanzu daga nan in kuka duba, market was moving in an uptrend, wanda uptrend ɗin nan ya fara daga a very very long period of time. Gashi nan The market was moving in an uptrend, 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 uptrend. The market was in an uptrend, yana tafiya uptrend har zuwa daidai wannan wajen kafin market ya shifting ya dawo downtrend. So dama kuma mun ce ana samun breaker blocks ne daga inda market yana so ya changing direction from an uptrend to a downtrend. So abin da za ka yi, mutum zai looking up to a breaker block, the first thing is mutum ya identifying high ɗin da market ya forming. So bari in bada concept ɗin. First, breaker block yana samuwa ne inda in, for example, market yana in a bullish trend, yana so ya changing into a bearish trend. First za a samu high, sai a samu low, sai a samu higher high, sai a samu lower low. To duk lokacin da market ya yi fulfilling wayannan abubuwan guda huɗu, an samu high, an samu low, an samu higher high, sannan an samu lower low. To a daidai inda market ya samu ya yi fulfilling wayannan abubuwan guda huɗu, daga daidai wajen mutum zai fara looking for a breaker block. In kuma a bearish market ne, for example, market was moving in a downtrend, zai changing into an uptrend, shi kuma za mu nemi low, high, lower low, higher high. Daga zarar mun samu wayannan abubuwan guda huɗu, daga wajen ne za mu fara looking for a breaker block. So kamar yadda kuke gani a nan, kamar yadda na yi magana, market was moving in an uptrend. So first bari mu yi identifying. In kuka duba a nan, market ya yi making high a nan. This is a high, right? So bari in maka shi. This is a high the market makes. Wannan shine high ɗin da market ya making. Ina low na wannan high ɗin? Ga low na high ɗin nan. This is the low. Bari mu maka shi. This is the low the market formed after making the high, right? So this is, nan shine high ɗinmu, nan shine low ɗinmu. Sai market ya making me? Higher high. Wanda wannan idan muka ɗauke shi a concept na liquidity, sai market ya running liquidity on the equal highs. Saboda in kuka duba a nan, muna da equal highs. This is the first high, second high, third high. Market ya making equal highs a daidai wannan level ɗin. So equal highs, dama muka ce a lokacin da na magana akan abun da ya shafi liquidity, na ce dama liquidity yana existing a menene? Old high da kuma equal highs ko equal lows da kuma old lows. So gashi a nan yanzu mun forming equal highs a daidai wannan waje. What do we expect the market to do? Run the liquidity. So in kuka duba concepts ɗin, they are overlapping with each other. Shi yake ba da abun strength, yake ba shi ƙarfi wajen shiga with full confidence. So market ya yi making menene? High a nan, ya yi making low a nan. Mun samu abubuwa guda biyu da za su fulfilling na breaker block ɗinmu. A high has been formed and a low has been formed. So daga high, low, sai menene? In kuka duba a nan, sai muka samu higher high a nan. Sai market ya form menene? Higher high. Bari in canza color, sai mai da shi, bari mai da shi purple, for example. Market ya making high, low ɗin nan ma bari mai da shi wani color, bari mai da shi blue, for example. So market ya making high a daidai red, a daidai jan level ɗin nan. Market ya making low a daidai blue level ɗin nan, sannan ya making higher high. So me muke nema next? We cannot just enter the market here. Da muna trading liquidity ne, da zarar market ya run wannan liquidity, we can enter the market. As soon as the liquidity has been run, we can enter and then target sell side liquidity. But we are not trading liquidity. We are trading what? We are trading a breaker block. High, low, higher high. Then what? Daga higher high ɗin na sai market ya making me? Ya yi making lower low a nan. Although bari in sa shi ma a wannan ne. Bari in sa shi a, sai market ya yi making me? Ya yi making lower low a.
A nan. So mun samu, bari mai da color sa shi kuma, bari in samu wani color da zan sa masa. Sorry, wannan color bari in samu kamar green haka in sa. So mun samu menene? Mun samu high, mun samu low, mun samu higher high, mun samu lower low. So we have fulfilled our breaker block requirement. Duk wani abun da ya shafi breaker block mun same shi a nan. So a ina mutum zai yi entry ɗinsa? Ina mutum zai samu entry da zaran ya yi fulfilling wannan abubuwan guda uku, guda huɗu: high, low, higher high, lower low. Sai mutum ya duba candles ɗin da suka yi forming, suka yi making lower low ɗin nan, sai mutum ya maka su. For example, in kuka duba daga wannan candle ɗin, ga candle ɗin da ya fara making lower low ɗin, ga wannan candle ɗin ya fara daga nan wick ɗinsa zuwa ƙasansa, ga shi nan, ga inda low ɗin ya yi forming, sai mutum ya marking zone ɗin gaba ɗaya. So wannan yanzu ya koma baya, ina da a wannan level ɗin yanzu, bari mai da shi wani color. Yanzu a daidai wannan level ɗin zamu nemi entry ɗinmu. To, meaning yanzu our entry will be as soon as the market trade up inside this range, wannan range ɗin, that's where we take our entry. So preferably, idan mutum yana so ya yi reducing risk ɗinsa kuma baya son market ya zama bai shiga, ya yi missing trade ɗin, sai mutum ya ɗauki Fibonacci retracement ɗinsa, sai ya maka daga opening ɗinsa zuwa inda wannan ɗin range ɗin gaba ɗaya, mutum ya maka shi gaba ɗaya. Idan ya maka shi, sai ya ɗauki 50% level na Fibonacci. Yanzu ina ne 50% level ɗinmu? Shine wannan wajen, shine 50% level ɗinmu. To a daidai wajen nan mutum zai iya samun entry ɗinsa, zai shiga, zai hitting entry ɗinsa. Stop loss ɗinsa kuma zai zama saman. Ba yanzu bari in cire box ɗin, tunda yanzu mun san criteria na entry. Bari in cire Fibonacci na farko. Sorry. Na cire Fibonacci na wannan. So at this black level muka ce za mu samu entry ɗinmu. So stop loss ɗinka zai kasance a ina kenan? Zai kasance a saman, idan mutum ya pending order sai ya sa shi a nan, stop loss ɗinsa zai zama a saman box ɗin da mutum ya zana, which is 25 pips, which is relatively what? Relatively low as compared to target ɗin da mutum zai yi wannan. So daga wajen nan idan kuka duba, the market was selling, was selling. Yanzu bari mu count, bari mu ga idan mutum ya ce zai ɗauki 1 to 2 ratio daga daidai wajen yanzu, for example, yanzu zuwa nan ma, just look at it, daga daidai wajen zuwa yanzu inda market yake, inda yanzu kuke gani a nan, is 127 pips, which is a very, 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 very high risk to reward. Risk to reward ɗin ya zama almost 1 to, kusan 1 to 10 risk to reward ratio, which is a very, very, very good one and risk to reward. As you can see, the market continues selling, ya ci gaba da selling down, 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 up until this place, which makes this breaker block a very, very, very good breaker block concept, wanda concept ne mai kyau sosai na breaker block. So yanzu bari in goge, sai mu ɗauki scenario na idan market zai yi selling, inda yanzu haka na ga wannan ɗin, tunda mun je inda market bayan ya gama selling yana so ya resuming into buying a daidai wannan level, daidai yanzu inda muke a nan. So as you can see, me muke da shi a nan? Muna da high. Bari in yi marking ɗinsa. Muna da high a nan, right? Sai me? Sai low. Muna da low a nan.
Da wannan kam it will give us a very very different breaker block. Bari in sa shi a wannan color. This is our low, this is our high. Dama muka ce idan reversal muke nema, me za mu nema? High, low, higher high, lower low. Sorry, low, high. So yanzu nan tunda muna neman reversal pattern ne na bearish, yanzu nan shine zai zama low ɗinmu wannan wajen. This is our low, and then where is our high? The high of this thing, bari in marka shi. This is our high. From this low, this is the high. Bari in canza color in mai da shi, for example, in mai da shi ja. This is our low, this is our high. Then what do we look for? Low, high, then what? Lower low. But unfortunately ba mu samu lower low ba, sai a nan inda nan kuma market wicking yayi, ba a samu candle ɗin da ya closing ba. The market just wicked around it. But if you are to consider it this as a lower low, then this should be our what? Our higher high. And then where do we look for our entry? This will be our higher high. Wannan shine zai zama higher high ɗinmu. Though ba ma considering wicks, but amma let me assume that we consider wicks and see what will happen. This is our higher high. So then where will our entry be? Sai mu duba last candles ɗin da suka yi forming high ɗin, which is, bari mu zana. These are the candles da suka yi forming high ɗin, ga su nan wayannan candles ɗin. Sai mu zana su haka. So da zarar market ya yi wannan, ya dawo wannan ne, then we start buying. But unfortunately, look at it, the market ranged. Amma a nan ya zo ya yi dipping back into wannan. The market failed to close above the wannan, shi yasa aka yi invalidating ɗinsa, saboda daga nan ma the market did not close, it's just wick. So kun ga wannan is an invalid breaker block. But in any case, wayannan criteria ɗin su ne za ku duba. As soon as wayannan criteria ɗin sun yi fulfilling, kamar yadda muka samu a nan, mun samu high, kamar yadda muka samu a nan, mun samu high, mun samu low ɗinmu, sannan muka samu higher high, sannan muka zo muka samu lower low wanda ya closing, ba wai wick kawai aka samu ba, lower low. And then what happened next? We take our entry, risking 25 pips, and at the end of the day we got almost 127 pips, which is a very very high risk reward ratio. Breaker blocks are very very important concept a ICT, wanda they are crucial in idan mutum yana so ya yi trading a reversal pattern. So wannan shine abin da ya shafi breaker block. So a next video mu, wanda shine zai zama last na module 1, dama module 1 mun ɗauko concept na su PD arrays ɗin, muka ɗauke su one after the other, from fair value gap, muka yi magana akan liquidity, muka yi magana akan order block, muka yi magana akan mitigation block. So yanzu kuma mun zo mun yi magana akan breaker block. Daga shi kuma sai liquidity void. Daga liquidity void, then we are done with abun da ya shafi PD arrays. So za mu shiga next concept inda za mu fara applying ɗinsu. Duk da a videos ɗina in kuka duba ina applying ɗinsu a trading ɗin, ina nuna ga inda mutum zai samu entry ɗinsa da sauransu, but then we will dive deep into them. Mu zo mu yi magana akan za mu magana akan abun da ya shafi trading styles wanda mutum zai iya applying for, whether mutum yana so ya zama day trader ne, wanda the highest wannan wanda ya zama shine the longest, shine position trading, wanda yakan ɗauki 12 month, 1 year, 2 years mutum yana riƙe da position guda ɗaya. Daga position trading sai swing trading, wanda can take weeks or months. Sannan sai abin da ya shafi short term trading, wanda shine zai ɗauke ka sati ɗaya kana trading, kana riƙe da position guda ɗaya. Sannan sai day trading, wanda shi kuma intraday ne, day to day trading ne, mutum yi trading a ranaku, kai trading Monday, Ka nemi entry ka fita, ka nemi entry ka fita, wanda shine ake using short time frames, shorter time frame in 15 minute, 5 minute a executing entry. Daga nan kuma mu yi magana akan abin da ya shafi scalping. Shi kuma scalping shine za ka yi dropping into har 1 minute time frame, inda you enter in and out kawai. Shi dama za ka samu mutum yana hoping ya yi catching maybe 10 pips, 20 pips, 30 pips. Whereas in mutum yana day trading kuma, mutum zai yi catching 70, 60, 70, from 50, 60, 70, that range shine na day trading. Wanda swing trading kuma mutum zai catching 100 pips, 200 pips. Sai abin da ya shafi position trading kuma shine mutum zai yi catching almost 1000 pips, 2000 pips, 3000 sometimes. So za mu zo mu yi magana akan su gradually, one after the other. So a nan ne zan tsaya, sai next video mu za mu yi magana akan liquidity void. Thank you.